Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin An Yi Walƙiya, yanzu ko za mu ci gaba. Cak Bilkisu ta tsaya tana zazzara idanuwa tana kallon Ummu, don bata san cewa Fatima ta bayyana wa Ummu ko ita wace ce a gare ta ba. Dukansu suka zura mata idanuwa suna jiran su ji me ke tafa da ita, amma sai ta sauke murmushin ƙarfin hali ta juya da niyyar ta fita. Ummu ce ta yi maza ta ce, "Dakata Bilkisu, na san komai da ke tsakaninki da Fatima, bata ɓoye min komai ba. Ta faɗa min, don haka ki kwantar da hankalinki ki zo ki faɗa min me yake faruwa." Juyawa ta jiki babu ƙwari ta tsuguna a ƙasa. Ummu da kanta ta ɗago da ita ta zaunar da ita akan kujerar da ke gaban madubi ta ce, "Ina sauraron ki, Bilkisu." Ƙasa ta da muryarta. "Hajiya ce na ji ta ce za ta samu ɗaya daga cikin bayin Fatima ta ba su maganin da za su sa wa Fatima idan ta ci ba za ta taɓa haihuwa ba har abada. Sannan cikinsu za ta samu waɗanda za su rinƙa yi mata aiki akan Fatima yadda za su cutar da ita cikin ruwan sanyi ba tare da kowa ya zarge su ba. Sannan za su nakasa rayuwarta ba tare da kowa ya fahimci su ne ba. A yanda na jima, ashe Dija ma ta auri Yaya Kabir ne don kawai ta cika burinta a kansa. Burin nata ba komai ba ne illa da zarar ta samu ciki shi ma ta kashe shi don ɗaukar fansar Habibu." Daskarewa Ummu ta yi, bata bari Bilkisu ta gama bayyana mata ba ta so masalati tana faɗin, lallai duk abin da Hajiya Safiya ta ce za ta yi, za ta aikata shi. Ko da kisan kai ne kuwa, ba ƙaramin aikinta ba ne. Zamanki da Hajiya ba ƙaramin taimako ba ne ga wannan baiwar Allah Fatima. Domin da ba dan ke ba, da ba mu ji wannan babban tungun da suke shirin aikatawa ba. Kai Safiya, an yi shaiɗaniyar mace. Babu Allah a ranta kwata-kwata. Ba ta burin da ya wuce ta ga tafi kowa. Babu abin da ke tattare da wannan baiwar Allah sai son zuciya marar misali. Bilkisu ta sunkuyar da kanta kaɗan sannan ta ce, "A yadda na ji sun ce, a al'adar Bahaushe ko da an ɗaura auren ku rana ɗaya, duk waje aka fara kaiwa gidan miji ita ce uwar gida. Saboda haka za su ɗauki Dija ma su kai ta gidan saboda maganin da suka bata ya zamana ita ce uwar gida, idan har Yarima ya kwanta da ita to babu shi babu Fatima har abada." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas maganar haka take. Ɗaura auren Fatima a farko ba shi zai bata damar zama uwar gida a gidansa ba al'adar Malam Bahaushe. Sai wadda aka fara kaiwa ɗakin miji ita ce za ta zama uwar gida. Wannan haka yake. Na gode sosai Bilkisu. Tashi ki je, zan san yadda zan yi in ji da su. Jiki babu ƙwari Bilkisu ta miƙe ta hanyar ƙofa tana wajen Fatima wadda ke jingina a jikin bango, hawaye na tsananta gudu a fuskarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rasa dalilin da ya sa mutanen nan suka tsane ni har haka. Ban san me hakan yake nufi ba. Allah kana gani, duk abin da na aikata ban yi hakan da gangan ba. Na yi ne domin kare mutuncin kaina. Jarabawa da ƙaddara ta sa na aikata kisan kai wanda duk wannan dalilin shi ne ya janyo min wannan tsana da tsangwamar da nake fama da ita. Ko da na kasance marainiya marar gata, duk da ban san me iyayena suka yi ba. Shin da gaske ni shegiya ce ko ba shegiyar ba? Toshe mata baki Ummu ta yi. "Kar in sake jin kin yi wannan furucin daga bakinki. Kin ji ko?" Bude durowa Ummu ta yi ta ciro mata sababbin kaya waɗanda za ta sa zuwa wajen walima. Lafaya ce mai shegen kyau irin ta Shuwa Arab mai shegen tsada da kyau. Shi Fatima ta saka, sannan ta canza mata wata alkyabbar ta shirya ta tsaf. Ta ƙara turare a jiki da turarurruka masu shegen ƙamshi ta zaunar da ita a bakin gado. Ta ce, "Fatima, ki yi haƙuri da duk abin da ya same ki a rayuwa, kin ji ko? Babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara. Kuma in har iyayenki na da sauran rayuwa, na san za su zo su neme ki kuma za ki haɗu da su cikin aminci, kin ji ko? Ki riƙe mijinki da kyau, ki ba shi kulawa wadda duk wata macen aure ya dace ta baiwa mijinta. Abin da nake so da ke shine yanzu gaskiya ba zan baki damar zuwa wajen walima ba, domin mamayarsu zan sake yi a karo na biyu tunda har ga abin da suka bullo da shi. Zan bullo musu ta bayan gida." Wasu siraran hawaye ne suka zubo wa Fatima a kumatu, ta sa gefen hannunta ta share. "To Ummu." Tausayin Fatima ne kawai ya ƙara kama Ummu, musamman yadda ta ga yarinyar na ƙara tsananta kukanta. Shiri sosai suke yi na zuwa wajen walima. Kowa ya sha kayansa masu shegen kyau da tsada, na wannan yana wane wancan, haka na waccan yana wace waccan. Cikin miliyoyin jama'a daga fanni daban-daban, kowa ya hallara. Wajen da aka tanada domin zaman amare da ango, nan Dija ma da Yarima suke zaune.
Sai baza idanu Yarima yake yi ya ga ta ina Fatima za ta ɓullo, amma shiru bai ganta ba. Haushinta ne ya lulluɓe shi, ya gama fahimtar inda yarinyar nan ta dosa. Amma zai koya mata hankali. Bai gama shan mamaki ba sai da ya ga Ummu a wajen walima. Kowa na wajen amma babu Fatima, babu dalilinta. Duk irin fushin da yake yi da ita, hakan bai sa ya daina tunaninta ba. Rabon da ya ganta tun ranar dinner ɗinsu, shi ma ba su yi magana da ita ba tunda ba a yi rabuwar kirki ba. A daidai kunnensa Ummu ta zo ta raɗa masa, "Zan sanarwa da iyayen Dija ma daga nan a kai amarya ɗakin ta kawai tunda yamma ta yi, sannan jama'a sun fara tafiya gidajensu." Kallo ya bi ta da shi yana so ya tambaye ta ita kuma Fatima fa, amma sai ya kasa, kawai ya mai da kansa ƙasa ba tare da ya ce komai ba. Dija ma da ke gefensa sai kallonsa take yi ta gefen idanunta, ta kasa ɗauke idanunta daga gare shi. Haka kawai ta kasa daina kallonsa, ya yi mata matuƙar kyau da kwarjini. Har inda Hajiya Babba suke zaune suna tsegumi ba a zo da Fatima ba wajen walima gudun abin kunya a ce ɗan sarki ya auri yadda ba a san asalinta ba. To sun riga sun ɗana tarko akan daga wajen walimar za su sa Dija ma a mota a wuce da ita gidan mijinta in ya so su ga ta tsiya. Sallama Hajiya Zainab ta yi musu, amma babu wanda ya amsa mata sai Rahina, wadda ita ma tsoron kada labari ya je wa mai martaba ya sa ta amsa ɗin, da ba za ta amsa mata ba. Cikin kula Hajiya Zainab ta ce, "Na zo ne in shaida muku maganar kai amare gidajen mijinsu. Ina ga zai kyautu idan an tashi daga nan ku wuce da ita kawai." Ya zina fuska Rahina ta yi sannan ta ce, "Mun ji, za a yi hakan." Ta juya abinta, cikin jama'a suka bi ta da harara. Zare jikinta Ummu ta yi ta koma gida inda dama ta gama shirya komai da komai, tunda dama ta riga da ta kai wa mai martaba ita yayi mata faɗa. Sononi ta sake ɗaukar ta ta kai ta kuma. Can ta ɗibi tawagar 'yan rakiya, ciki har da jakadiyar sarki da babbar ƙawar Ummu wadda ta zo mata biki. Ummu ta sa motoci suka yi layi a ƙofar gidanta, sannan bayi suka fara fitowa, sannan Ummu da aminiyarta, sai Fatima wadda ke tsakiyarsu suna riƙe da hannunta, wadda gaba ɗaya komai ganinsa take yi tamkar a mafarki. Haka Ummu ta sa ta a mota, sauran suka hauta su aka jera cikin jerin gwano zuwa gidan amarya. Farin ciki ne ya lulluɓa Ummu ganin burinta ya cika na share wa marainiyar Allah hawayenta. Gida ne tsararre, ginin zamani mai sashi huɗu, a kowanne sama da ƙasa ne. Gate guda ɗaya ne na shiga gidan, wanda shi ne ainihin hanyar da za ta kai ka cikin gidan. Rike hannunta Ummu ta yi suka nufi sashin gate ɗin gidan. Dogarawa gidan suna ganin su suka wangale musu ƙofa suka kutsa kai ciki. Addu'a Ummu ta bawa Fatima umarnin ta yi kamar yadda Malam Bahaushe yake yi idan za a kai kowace amarya ɗakin mijinta. Addu'a ta yi haɗe da bismillah ta shiga da ƙafarta ta dama, haka Fatima ta yi, sannan suka shiga cikin gidan wanda harabar gidan kansa abin kallo ne tamkar ba a ƙasar Hausa ba. Ummu ta yi musu jagora har sashin da ta zaɓa wa Fatima don dama ta zo gidan ta gani. Sama suka hau da ita inda nan ne ɗakunan kwana suke. Wani ɗaki Ummu ta buɗe suka shiga da ita, ba su dire ta ko ina ba sai kan makeken gado ɗan ƙasar waje suka dire ta a kai. Masha Allahu shine kawai abin da ƙawar Ummu take faɗin. To barkalla Fatima, lallai kin zo duniya a sa'a, domin samun irin wannan daular sai wanda Allah ya zaɓa. Saboda haka ki zama mai biyayya ga mijinki kuma ki riƙe mijinki amana, Allah ya ba da zaman lafiya. Nan suka yi mata nasiha mai ratsa zuciya, sannan Ummu suka yi mata sallama ta bi bayan ƙawarta suka fice. Bayi biyu ne ke cikin ɗakin Fatima, kowace na tsaye gefe da gefe yayin da wasu ke ƙasa a falonta. Mutum huɗu wanda duk nata ne su za su rinka kulawa da ita. Sai magariba aka tashi wajen walima inda tawagar jama'a suka yi ca a hanyar zuwa gidan amarya. Suka yi wa Dija rakiya da ƙawayenta da baƙi waɗanda suka zo biki. Jama'a kowa sai son barka yake yi da wannan makeken gida da suka samu wanda ya sha kayan more rayuwa iri-iri. Ɗayan fat ɗin aka nufa da Dija ma inda suka yi mata rakiya har cikin bedroom ɗinta aka ajiye ta. To fa a nan ne ƙawayen amarya su Sunita suka shiga kashe selfie a bedroom ɗin Dija ma saboda tsabar yadda ya tsaru. Daidai kunnen ta Hajiya Babba ta raɗa mata, "Ki kwantar da hankalinki, kar ki nuna masa komai domin ɗakin ki zai soma zuwa tun da ke aka fara kawowa. Kin ga ke ce uwar gida. Sai ya yi miki kwana 7 sannan zai koma sashinta, lokacin ya manta da wata halitta wai ita Fatima." Dija ma ta jinjina kai ba tare da ta ce komai ba, haka suka gama surutansu suka yi mata sallama har da 'yan matan amarya waɗanda dama Ahmad ya sallame su tun a gurin walima da maƙudan kuɗaɗe. Saukowa ƙasa Hajiya Babba ta yi cike da isa da mulki, kawai suka yi karo da bayi waɗanda suna ganin ta suka zube mata.
Ta bi su da kallon tuhuma, tana kallon su ɗaya bayan ɗaya, ta ce, "Ku kuma daga ina?" A tare suka haɗa baki wajen bata amsa, "Mu ne ma'aikatan Sarauniya Fatima wadda aka kawo nan gidan ɗazu da maraici." Ɗuf network ɗin Hajiya Babba ya ɗauke ga baki ɗaya, sai ta juya da sauri zuwa matattakalar, ta shiga takawa da sauri da sauri har ta shige ciki, ta nufi ƙofar da take hangen hasken lantarki, ta sa hannu ta tura ƙofar da ƙarfi. Fatima wadda ke zaune kan dadduma ta idar da sallah ta ɗago kai da sauri, ganin kowace ce ya sa ta sauke lausan murmushi haɗe da miƙewa ta nannaɗe dadduma tana faɗin, "Bismillah ranki ya daɗe. Ai ya kamata ki shigo ki ga yadda Allah ya yi da ‘yar shegiya, ‘yar kwararo kamar yadda kike kirana." Ta yi maganar fuskar ta ɗauke da murmushi. "Bismillah ga waje, kun kawo amaryata ne? Ya nemi muku maraba." Ta jefa mata tambaya cike da shakiyanci. Kallon takaici Hajiya Babba ke yi mata. Sannan ta ce, "Yarinya, kin yi kuskuren shigowa hurumin da ba naki ba. Na tabbata sai kin fita kin bar gidan nan da kafafuwanki kamar yadda kika shigo. Idan baki fita da hankalinki ba, to za ki fita da tsananin hauka. Kin yi babban kuskure Hajiya wajen bani damar shigowa gidan nan. Domin kafin in fita sai shegiya ta tabbatar da ta haifa muku jikokin shegu domin tabbatar muku tarihi wanda ba za ku taɓa mantawa ba." Idanuwa kawai Hajiya Babba ke bin Fatima da shi wadda take jifanta da miyagun kalamai a cikin hikima. "Lallai kin ɗauko ruwan dafa kanki. Tun daga kawo ki ko cikakkin awanni 10 baki yi ba kin fara zama tantiriya mara kunya." Yar dariya Fatima ta yi ta ɗago kai, ido cikin ido take kallon Hajiya Babba. Sannan ta ce, "Hajiya, dama baki san duk ɗan kwararo ba shi da kunya ba sai yau? Duk azabar da kika yi min, duk a tunaninki biyayyar da nake yi miki ce ta sa nake yi miki haka? Na yi miki ne kawai don ke ɗin uwar gijiyata ce a wannan lokacin. Sannan jira nake in samu damar da ni ma zan cina wa duniyar domin kaf ɗinku sai na ba ku mamaki. Na yi matuƙar farin ciki da ya kasance ke da kanki kika tako inda nake har na samu damar amayar da abin da ke cina a cikin zuciyata cikin sauƙi. Alhamdulillah, Allah ya cika min burina, na zama matar Kabiru, sannan wani abin farin cikin ma uwar gida a gidansa. Sannan kuma nan gaba zan zama sarauniyar marayar zaki gabaki ɗaya. Bugu da ƙari matar sarki mai jiran gado. Hajiya, don Allah ga hanya nan, mijina na gab da dawowa. Fita ki bani sarari." Fatima ta ƙare maganar tana nuna wa Hajiya Babba hanya tare da kashe ta da wani ɗan iskan murmushi. Kalaman Fatima kawai ke yi mata yawo a kai tamkar a mafarki. Kallon ɗan bakin Fatiman kawai take yi yadda take zaro maganganu tamkar tana jiranta. Bata san lokacin da gumi ya jiƙa ta sharkar ba. A tarihin rayuwarta babu wanda ya taɓa tarar ta gaba da gaba ya mayar mata da martanin maganganu marasa daɗi ko da kishiyarta ce sai Fatima. Tabbas ta yadda ta faɗo kuma babu shakka sai ta shayar da ita ruwan mamaki. Jinjina kai kawai ta yi ta nuna Fatima. "Lallai kin kira ruwa baki da laima. Kin zama kiyashi mai janyo abin da ya fi ƙarfinki. Lallai kin nuna min ke ɗin cikakkiyar 'yar bariki ce, amma da sannu zan yi maganinki. Za ki haɗa kayanki da kanki da kanki ki koma gidan marayu kamar yadda kika fito ta nan. Idan na yi miki mai sauƙi kenan, idan baki fita gidan nan a haukace ba. ‘Yan rakiya ku suna jiran ki Hajiya." Fatima ta faɗi hakan yayin da take ƙara nuna mata ƙofa. A fusace ta fice a ɗakin Fatima, ta kuma Fatima ta bi ta da malalacin murmushi haɗe da dafe ƙirjinta ta furta a fili. "Ban so na yi miki haka ba tun yanzu. Na so a ce sai na shiga jikinki sannan baki mamakin da ya fi haka. Amma kash, sai aka samu akasi, ya na iya." Rintsa idanuwa ta yi tana ƙara sauke numfashi a hankali a hankali har ta samu nutsuwar zuciyarta ta dawo. Jikinsa a sanye ya shigo gidan, direct side ɗin da ke facing nashi ya nufa, wanda shi ne na Fatima. Babu kowa a falon, ya nufi hanyar matattakala yana takawa a hankali har ya gama hawa sama. Cikin nutsuwa ya tura ƙofar ɗakin, bakinsa ɗauke da sallama ya mai da ɗakin ya rufe. Tsaye ya yi gabansa na faɗuwa yana tunanin wace ce a side ɗin da aka ce nan shine na uwar gida. Sannan ɗakin wa zai kwana. Kallo yake binta da shi tun da ƙasa har sama, inda ya sauke idonsa akan fuskarta da ke sunkuye, ya kafe ta da idanuwansa waɗanda yake ƙara buɗe su yana kallonta saboda ganin yake yi tamkar gizo take yi masa ba ita ɗin ba ce. Ya ƙare mata kallo sannan ya tako a sanyaye ya ƙaraso har inda take ya zauna a gefen gadon. Zuciyarsa ce ta tsananta bugawa amma hakan bai hana sa kiran sunanta ba. A sanye ya ce, "Bintu," shine abin da ya iya furtawa a hankali. "Allah ya cika min burina, na mallake ki a matsayin matar aurena.
Bai san lokacin da hawayen farin ciki suka soma gudu a saman idanunsa ba. Ya matso dab da ita, ya ɗago kanta ya ƙura mata idanu. Ita kuwa Fatima idanta a rufe yake, take sauke ajiyar zuciya, zuciyarta na bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Ki buɗe idanuwanki ki kalle ni Bintu. Yau na zama mallakinki, kima kin zama mallakina. Dare da rana bani da burin da ya wuce haka. Kullum addu'ata shine Allah ya cika min burina na ƙarashe rayuwata a tare da ke. Sai Allah ya dubi kyakkyawan niyyata ya mallaka min ke cikin sauƙi ba tare da na sha wahala ba. Hawayen daɗi ke ɗiga a idanunsa suna sauka a kan fuskarta, ita ma su ta shiga yi suna gudu a fuskarta kawai ya sa hannu ya shiga share mata su, amma tamkar ƙaruwa suke yi. Tausayinta da soyayyarta suka shiga yawo a jinin jikinsa, nan take jikinsa ya ɗaurawa ya rungume ta tsam a jikinsa da ƙarfin gaske, tamkar wani zai ƙwace masa ita. Kaiwa da komowa kawai Hajiya Babba ke yi a cikin bedroom ɗinta tana tunani kala-kala. Kalaman Fatima ne kawai ke yi mata yawo a kunnuwanta. Suna yi mata amsa kuwa. Tabbas kin yi kuskure Fatima, wanda ba za ki taɓa yin irinsa a nan gaba ba. Lallai kin ɗauko wa kanki dala babu gamu, amma ni da ke za mu ga wanda zai ci riba. Sai na yi sanadiyyar zamanki a gidan yari na har abada. Sun daɗe rungume da juna suna sharar ƙwalla. Da ƙyar ya samu ya sake ta kaɗan, ya juyo da fuskarta daidai saitin tasa ya raɗa mata. Tashi ki yi alwala kafin in je in dawo. Sai da ya ɗan kashe mata ido guda ya ce, Minti 10 zuwa 15 da kika yi a jikin mijinki ya sa hakkin manta cewa kina da kishiya ko? Kau da kanta ta yi gefe tana murmushi ƙasa-ƙasa cike da kunya ba tare da ta ce da shi komai ba. Ganin hakan ya sa shi ya janye jikinsa daga nata ya fice a ɗakin. Da sallama ɗauke a bakinsa ya shiga ɗakin Dijama da ke zaune ta kafa ƙofa da idanu tana sauraron shigowarsa. Ta bi shi da kallo tun daga sama har ƙasa. Sannan ta sauke idanunta akan gogaggiyar shaddar da ke jikinsa wadda ta ɗan fara yamutsewa kaɗan. Botir ɗin rigarsa da ya ɓalle take jifansa da kallo. Zuciyarta ce ta shiga saƙa mata cewa lallai Yarima daga ɗakin Fatima yake. Bata gama tunani ba ta tsinkaye sautin muryarsa yana magana. Haɗe da gyara tsayuwarsa a gefen gadonta, haɗe da watsa mata manyan idanuwansa. Na shigo dare ya riga ya yi. Na so a ce na samu cikakken lokacin da zan haɗa ku ke da Fatima in yi muku nasiha. Insha Allahu zuwa gobe zan haɗa ku ga baki ɗaya a tattauna da ku sai in ji ra'ayoyinku. Shiru ta yi tana mai sauraron sa ba tare da ta ce komai ba kusan minti 5 har ya gaji don kansa ya huro iska a bakinsa. Baki ce da ni komai ba. Kin san dai bana son sarauta ko? Jinjina kai kawai Dija ma ta yi, zuciya tana ci gaba da tafarfasa. Sai da safe shine abin da ya ce mata, ya nufi hanyar fita ta bi shi da kallon takaici. Lallai Yarima wato arzikin zama a bakin gadonta ma bata samu ba. Ya ji sun gama iskancin su sannan shine zai zo yana yi mata wata magana. Wai ko sallama babu. Lallai namiji ma ɗan duniya ne wallahi. Kwafa ta yi ta ce a ranta, za ka shigo hannuna ne, da sannu zan gana maka azabar da nake son gana maka. Ta miƙe ta cire alkyabbar da ke jikinta ta nufi wardrobe ɗinta da ke jikin bango ta buɗe inda kayanta suke a jere ta shiga zakuɗo rigar bacci wadda ta san ba za ta takura mata ba. Yana shigowa ɗakin ya nufi toilet ya yi wanka sannan ya fito ya fice jim kaɗan ya dawo sanye da jallabiya. Ya shimfiɗa dadduma da kansa ya ja su sallah raka'a biyu sannan suka sallame. Ya juyo gare ta ya kama kanta yana yi mata addu'o'i kusan minti 10 ya ɗauka yana yi sannan ya shafa. Ya yi mata tambayoyi game da addinin Musulunci waɗanda ta sani ta bashi amsa, waɗanda bata sani ba kuma ta yi shiru. Da kansa ya miƙar da ita ya naɗe daddumar ya ajiye a gefe. Wajen switch ɗin ɗakin ya isa ya sa hannu ya kashe tare da rungumo ta zuwa jikinsa sannan ya yi kan gado da ita. Ture saka ɗan ta yi ya raɗa mata a kunne, ke me haka? Wai hira fa kawai fa nake so mu da ke. A shagwaɓe tamkar za ta yi kuka ta ce, ni fa bana jin yin hira kawai ni ka ƙyale ni in yi bacci. Murmushi ya yi cikin duhun ya ƙara janyo ta jikinsa ya rungume ta sosai yana jin sautin bugun zuciyarta wadda ke cike da fargaba. Ya sani sarai tsoro ne ke cike fal zuciyarta. Kawai sai ya ɗora bakinsa daidai kunnenta ya raɗa mata. To bari in sa ki bacci tunda na ga kamar kin gaji, baccin zai fi miki daɗi. Rainanki ya bar hannun Ummu ya dawo wajena. Ya ƙare maganar yana hura mata iska a kunne. Yadda yake maganar kaɗai ya sa jikinta yin sanyi ta lamo a jikinsa, ya shiga shafa wuyanta yana hura mata iska a kunne, duk da yadda jikinta ya mutu sosai bai hana ta tsoro da fargaba ba.
Jin hannunsa na yawo a sassan ilahirin jikinta. Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kamin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade